أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين. فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون. قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم. قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين. قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، إخوة الإسلام والعقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna kara jaddada godiya zuwa ga Allah, Ubangiji da ke da kowa da komi, wanda ya halicce mu mutane ba dabbobi ba, ya ba mu hankali bai yi mu mahaukatai ba, ya kuma ba mu musulunci bai yi mu kafirai ba. Musuluncin kuma ya sa muka zamo sunna ba 'yan bidi'a ba. Allah kai mana muwafaka ka sa mu kare lafiya. Allah, duk inda za mu je domin mu samu soyayyanka, don soyayyanka akbaru, Allah ka ba mu. Abinda za mu yi mu fada cikin hushinka, Allah ka kare mu ga haka. Aljanna muke nema da mu da babanninmu, malamanmu, yaranmu, kanninmu, Allah ka ba mu aljanna. Wuta muke tsoro, ya Allah, muna rokanka ka kiya mu da shigan al'uta. Bayin Allah, a wannan unguwa mai albarka, a garin nan wanda in ka ce Accra ne yayi, in ka ce kuma yana can Eastern Region ne yayi, domin alkhairin da ke cikinta kusan tana cikin Eastern Region ne, amma Ankara sun fi cin amfaninta da ma mutanen Eastern Region kowace bangare. Gari kenan na Nsawam, amma nan ga da muke ana ce mata Adojiri kuma zangonta. Nan ne aka tara musulmai masu yawa. To Ubangijin Allah ya yi ma wannan kasa albarka mai yawa. Na ga cikin daraja da Allah ya sa muka samu wannan dare mai albarka a karkashin inuwan waɗanga matasa Ashabul Kahf. Allah ya sa ga Sarkin Gawo na tare da mu da sauran sarakai da ban san su ba. Sa'an nan kuma ga limami na Ahlus Sunna na wannan karkara, shi ma yana tare da mu. Ta wannan na nuna cewa yara zamanku ya yi albarka. Kutukulawa na da zance da suke ce mana, wai biya uwan guluka a tonini bika bikpazi kubana nonda. Wai yara kanana ke zuwa gonan dankali, bayan mai noma ya yi noman dankali ya kare, yana ga ya tone komi da komar. Yana nan can Sai ya ga cikin dajin gonansa yara sun doko dankali ya kai kutuku. Ina kuka samu wannan? Kuma bai iya karba, don shi da kanshi ya sallama wai na gama da dankali. Amma yara sun tono, sai kaga sun zo gida, manya sun ci abinci suna gyara hakoransu, sai ga yara sun tun sasa dankalin cikin kurfot. Can sai ga kamar yaro da ya jawo dankalin, sai babansa ya ce, kai no kwana kina. Ya kiwa ni ka wannan ya fi ka girma. Kaga yara suka tono, amma yanzu ya koma bakin manya. Ashabul Kahf yara ne, su suka jawo wannan wazi, amma wazin ya zamo na manya. Me yasa ba zai zamo na manya ba? Ya yi wuya a lokaci daya a tara wazi, mutane manyan malamai da ke rike da PhD guda uku, dukan suna zaune a wurin. Lalle kan wazin naku ya albarka. Ga Dr. Faran Abdulaziz kenan, ga Dr. Kaluse, sa'annan ga Dr. kuma Abu Dujana. A matsayinmu matasa kuma, bayan ba iyaye da malamai da suka karantar da mu, wanda ke kula da ainihin wazi da da'awa na Rabitat Shabab Ahlus Sunna, Ahlus Sunna Youth na Ghana, wanda yake aka endorsing ta a karkashin ainihin inuwan imamin Ahlus Sunna wal Jama'a, Imam Ibrahim Haji Umar, mai kula da da'awanmu na kasa gaba daya shine Sheikh Fufana. Shi kuma don kansa yana zaune nan. Ai dole in ce muku lalle kan yara sun tono dankali mai dadi ne abin so, amma ya kai bakin manya. Da Allah zai sa ko mu ji dadin wazin, duk wanda bai son wazi, Allah sa yanzu haka ba shi ne, yana wani wuri yana ta maulidi. Garin ya yi shirum, mu kada muna ta wazinmu. Shi sa mala'iku da suka zubo garin ga, ina da imani ba su taba sauka kamar da yau suka sauka nan ba. Domin ba wanda ke wani abu shi abin da Allah da manzonsa suka yi. To Allah mun gode maka, ka kara ma waɗanga yara baiwa kuma da daraja. Ashabul Kahf, kan yi maganan ku, ina son in gane ku, na san kuna nan, ku tashi ku saya. Na suke? Guda ke ga. Eh, za mu shiga, mu dai gane su tuku. Na suke? Ban ce ka zauna ba ai. Allah. Ga su can, ga su nan, ga wannan, kamar wanga na ga ya dan kosa haka ko? Ban shi kamar ya kosa. Amma sauran ga duka da nike gani irin ɗan 95, 94, 96 nan ne ko? Da 98, da 2000. To in dai waɗanga ne, ashe lalle mu yaranmu ne. Ashe shi dai ma mun girma. A gaskiya ne. Don in dai kasan 95 aka haife ka ne, wannan ka zama kaninmu. Amma sama ga 95 ne ka zo duniya, to kai diyanmu ne. In dai ya kai yaran cikinmu sun fara yin wannan tunani na yunkuri don su kafa alkhairi, ashe bukata ya biya. Abin a yi farin ciki ne, a yi addu'a Allah ya sa mu da su duka mu kare lafiya. Me yasa nake wanga magana? Don in waɗanga matasa suka ci gaba, to wannan na nuna cewa musulunci kowace rana mu mun bar baya. Amma dan ba su ci gaba ba, suka ta lalacewa. A ce yau maulidin kasa sosai, inda kowa na son a tai wurin, don shi man ya je ya kama duwawu. She matasan ga su ce wanga rana za a yi wazi. Wallahi Allah na da bayi. Allah na da bayi. Da yawan nan sun lalace, dama Allah bai so, kadan yake so. Allah ke ba mu labari a Suratul A'raf, ya ce mana, ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. وما وجدنا لأكثرهم من عهد وإن وجدنا أكثرهم لفاسقين. Allah ce ba mu samu da yawansu bisa kan alkawali da muka doki ba. Allah ya doki alkawali tsakaninsa da mutane. Za zo duniya, za bautace shi, za yi abin da yake so. Amma da aka zo duniya aka gan kankari, ga mota, ga gida, ga bene, ga mata, ga phone, ga kaza, shi aka manta kamar waɗanga duka kadan ne, masu kyau na gaskiya yana can wurin Allah. Shi aka shiga izgili da sakiyanci. Shi sa kadan cikin da suka zama na mutane. Ta wannan kadan nan ciki kenan Allah ya sa aka haifo Ashabul Kahf. Ana nan kuma da su sun dan ja kadan sun kai kamar mu da mu yanzu mu sunan mu Rabita, su Ashabul Kahf, to su ma sun zo su zama rabita lokacin inda ba son mu kai mun kai wurin, ko kabari ko mun kai manyan kujeran. Wannan alkawali ne na Allah.
To shi sa in kaga ana tasowa haka, she ka san akwai alaman za a canza. Dama matasa sun ce in yi magana ne game da ainihin farfadowa da yunkuri da su matasa ya kamata su yi. Amma wanga maudu'i babban maudu'i ne. Irin wanga dare da aka sawaita shi, sa'an nan mun fito hanya ne don magaruba duka ya same mu muna kuma shi. Sai muka zo ba za mu iya ainihin share lokaci bisa kan wannan ba. Amma ba zan doki laifi in ba ainihin matasa kurum wai matasan musulunci sun lalace. A'a, in kai wanga magana ba kai ma matasa adalci ba. Da ainihin manyan da matasan suka gama suka lalace. Shi yasa laifin murakkaba ce, ba su kada ba ne. Don in manya sun duba su da kyau, shakka babu su kuma za su zamo na ƙwarai. Shi yasa in ka ce yaran sun lalace, to dama babanni da suka haife su su suka fara. Shi yasa in ka ce yara kada bai yi, murakkaba ce. Ihbati ne kurum na nafsi wanda yake ya fada ma mu duka, har babannin da kansu suna ga ba mu iya mu yi, she ba su tashi yi ba. Shi yasa duba bayan nan, za ka gani mai sunan cocin ga suke da fili tun daga nan har titi. Me yasa ya kamata yi haka? Alhalin babanni na nan tun la Allah wanda ya zo sai filin ba shi, bai zo nan ba. Amma baba na ga kaman bai iya yi, she sauran halawa bai iya yi. Shi sa yaro kuma she zo gaji na baba. Shi sa shi kuma da ya zo yanzu yana ga baba na talaka ne. Shi sa ba san shi cikin sawan ba. Ko da ya yi ilimi yana ga hawa ni talaka ne, shi ta boyewa da iliminsa, ya kare yana da certificate. Ana neman irinsu a kai su inda za ci amfani, amma shi ma shiga ƙarƙashin tsoron baban shi da ilimin shi sun yi ɗaya. Baba bai iya fito da shi ya kai shi, ya masa an nemi wuri an sa shi ba, ya saura haka. Shi baba jahili, yaro ya yi ilimi amma ya fi baban shi ma iya jahilci don bai san me zai yi da ilimin ba. Ashe laifin nan murakkaba ce da 'yan sama da kasa suna ciki. Wannan shine na farko. Na biyu, cikin ababa da ya sa na ce laifin komawan bayanmu ya fito ga iyaye ne da yara, shine babu qudwa saliha. Abinda za ka ce gashi nan cikin garin Nsawam, wanga baba ko wanga yaro ko wanga liman ko wanga mai kuɗi ya zamo maka wani mentor da za ka kokoye shi, ba shi. Shi yasa in kana training yaro ba ka kwatanta shi da wani. In ka ce ya yi karatu, sai ce au da Malam Usman suke karatu ba suke wahala cikin haya ba. Bi ma'ana yin karatu ba riba, shi yasa bai yi. Shi yasa lokacin da ya waiwaye ya duba ya duba, shi ya ga wani barawo ya sassa ta kuɗin wani da wani, ya zamo mai kuɗi na cikin babban mota, shi yana ga kamar in na zamo irin shi ya fi dan zamo irin malam. Shi yasa shi ma shi je kwaikwayo. Waye wannan? Uban da ya haife shi da iyayen su suka sa shi wannan. In an doke shi za a kai shi sukuru, shi a yi masa shiri mai kyau, a gyara shi ya gyaru, a canza masa takalmi, a dora shi kan baburu, a kai shi sukuru. Amma an zo za a yi halaka tun daga gida, je mu huta. Shi sa dole tun da a je ya huta ne, to ya komo ba ku hutu. Tun da mu kuka rena, to shakka babu haka za a dinga tafiya. Shi sa in ba mu canza ba, ba zai yi ba. Kana matsayinka darakta na sukuru, ana biyan malamin makaranta miliyan 2, miliyan 1, 70 Ghana, kuma hankalinka kwance, har kana jin daɗi sunanka darakta, sunanka bom. To dole abin ba zai yi kyau ba. Amma an canza, to Allah ya canza mu. Wannan shine na biyu. Na uku shine ba mu da anin muraqaba sahiha wanda za ta anin kare ni da yaran duka a cikin tafiyan duniyarmu. Shine ba damu da Allah ba. Ce san ana tsoro, ana tsoron wani abu ne, amma ba Allah da ke san, don ba training yaron kan tsoron Allah ba, shi tsoron wani abu daban. Kamar da hawa yau ake samu cikin tsoro daban-daban a cikin yanayi da komar. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zauna cikin rayuwansa. Rayuwan nan da ya zauna an taba wasu ƙungiya kamar da aka yi ƙungiya na Ahlus Sunna, amma sunansu Ashabul Kahf. Shi aka yi wannan ƙungiya, sun je sun kafa kungiyansu a Daumatul Jandal. Inda suka je suka yi wannan kungiyan, musulmai ne irin musulunci da manzo da sahabbai ke yi, amma ba su ƙarƙashin manzon Allah. Duniya duka ta tabbatar da haka. Shi yasa lokacin da arna, ina nufin Qurayshawa, suka anin zauna yarjejeniya na anin sulhu, aka ce idan kuka te kai manzo alaihi salatu wassalam da mabiyanka, she wasu cikinmu suka musulunta suka zo wurin ku koro su. Shi annabi ya ce na yarda. Sahabbai suka ce kai wani irin abu kenan? Mu dan an musulunta an zo wurin mu mu koro, amma in an bar musulunci an je wurin su ba su korowa. Me yasa manzon Allah kai da wannan? Annabi ya ce a yi shi haka.
Ashe wani nasara ne zai fito. Ciki she ga farko wanda zai zo, diyan Suhail, Abdullah, shi ne wanda ya fara zuwa. Inda ya zo da musulunci, yana fama a karbe shi, she ga Qurayshawa sun biyo, alkawalin mu doke shi ka bamu, sha ku doka ka bayar. Menene? In ya musulunta a bamu, sha ka bashi. Da waɗanda za su da shi mutum biyu, aka da daure shi aka sa kan abin hawa, inda aka kama hanya za ta dama ka san wanda ke yi na Allah yana tare da Allah, tarayya da Allah kuma yana sa kana iya wasu mamakaiya wanda mutane ma hankalinsu ba zai iya gano haka ba. Kan a ce za a yi kobo ya kubce gabarinsu, inda ya kubce gabarinsu waɗanda suka daure shi har ya iya fita cikin dauriyan, ya zare takobi ya kashe guda, da guda ya ga kamar a musulmin nan da za mu kai shi Makkan nan, samarin nan, yaron nan har ya kashe daya. Shaidu bi inda ni kan ga in zan gudu in kai Makka, yaron ga ya kashe ni. Shi da barin gudu in koma wurin manzon Allah, wurin akwai sauki. Ashe arna da kansu sun san akwai lafiya wurin mu. Lokacin da Ghana ta fara jin jiki sosai, shugaban kasa Nana Akufo-Addo da kanshi ya ce musulmai duka mu yi azumi, amma sai ya ti wai mu yi ranar Laraba, bai san Laraba ba mu azumi ba, muna ci abinci ne. To shi sa irin shi kenan sun gudo ne kurum suka koma ruwa wurin manzon alaihi salatu wassalam, suna ga kamar wurin manzon Allah akwai sira. Gaskiya inda ya gudo shigo kuma wannan yana bin sa da takobi har wurin manzon Allah. Kai menene? Ya ce manzon Allah ji kafiri ba kureshe wa manzon Allah she kafa bai menene? Ga wanda ka bamu za mu kashi nan fa ya kashe daya kuma zai kashe ni. Annabi ya ce yaya? Shi ya ce ma annabi dama ba ka ba ni, kai musuluncinka da kake yi in na zo wurinka an yi alkawari koro ni, she ka kore ni, kai ka gama naka. Yanzu tsakanina da shi ne. Shi annabi ya ce to ka ji ko? Shi ya ce a bani shi mana ce, ya ce baka ji ba, wace hukuncin ta kare don na ba ku shi, yanzu shi ya kubce saboda sakacinku. Shi yanzu ya ce to annabi ba ni hanyar ta ya so wannan ba zai fitine ni ba. Ya ce to wannan na baka. Shi ya kome je zauna wannan kasa da ake ce mata Daumatul Jandal. To wannan ina kawo manyan malamanmu ne, lokacin kwance wannan rubutun nan ya kai. Maganganu da muka yi yau, in an je gobe aka ce a sun zo sun zage mu, sai ku ce waɗanda suka zage ku ne sunansu Ashabul Kahf, ba sunansu Ahlus Sunna ba. Ba wani magana kuma. To kaga lokacin wani sabon abu kuma zai fito, mu za mu yi shi, ba su bane. Shi yasa ku da aka ce ku in kuna wazi ka ku zaga, kuma na zo nan da limamin ainihin a kasan nan na Nijar na Burkina muka yi wazi nan, inda muka zo an gaya masa irin abin da aka gaya mana nan, amma shi ma haka ya ta zarce, ya ce in an zo ku ce ba ko ya ce ko ba ku manta ne? Ku manta? Ni na zo da shi nan muka yi wazi wani wuri haka, ya ce muku in an ce kun zo da wani ya zaga, to ku ce shin nan ba ko ne ba dan kasa ba da maku ba ku yi ba. To wan ba wannan ba, Ahlus Sunna aka ce kada su kira suna wani, amma Ahlul Kahf ko Ashabul Kahf su ba su zana anin bon da wani kamar kasu gona ba. Shi ke aje can wurin hukuma. Shi yasa a doki wannan kurum a ci gaba, yaran ga su za su kwace abin da ba za a iya yi ba. Na ce muku yaran ga na da wani fadala ne ba komar ba. Waɗanga yara da kuka ganin su, cikinsu akwai waɗanda suka graduate, suna da mahaddatan Kur'ani, suna da masu ilimi, suna da masu kudi, cikinsu ayyuka suke yi. To waɗanga yara abinda za su yi su yi yau, mun ga da muke sai ba mu iya mu yi don ba su da nauyi. Ni sai wannan ga mata hudu ko uku da rabi, don gudan tana haka. Ina fata na ganowa. To shi yasa waɗanga mata da na tara da yara 11, ni da waɗanga yara abinda za su yi yau su ba musulunci, ni ban iya yi. Ban iya yi. Mai yasa? Domin in kun ce fi sabilillah, ina da 100 million, wannan na da 100 million. Ni in zan fidda nawa 100 ko 2 million in ba Allah, na tuna kamar ina da yaran mata biyu taki. In wata ya mutu na aika kudin daki, na aika kudin fees, na aika kudin kaza, na aika kudin kaza, kuma mata ne, in kuma aika kudin kaya har da su pampers. Sai sa ya kamata na tashi ba da kudin nan, ni na ba da 50. Amma shi da yake bai da kowa, ko da ya zare 20,000 ciki ya baku bai dame shi ba. Ashe wannan lokaci lokacin su ne. Ku mara musu baya, ku nuna musu hanya, su ta yi suna yi, inda suka kauce she ku mikar da su. Amma kuka gira, washe ku kun gyara, to takardan na nan da ku da takardan duka za ku kiyama. Amma su sun yi su yi abin su. Shi yasa ku mara musu baya, sai su canza muku lamari. Wannan shine ababa da ke tafiya cikin bangaren can da nan.
Maganganu daga nan na abin da ya sa laifin ya sa muke ta koma baya. To amma yaran ga da suka ce za su tashi su yi gaba, dama na ce minti 20 da sauran nawa kadan zai ce sauran nawa ga wango uku wango ɗaya. A ka ku yi mana adalci. Minti ukun da ya saura ku ji abu dama 10 ne, amma waɗannan ababa 10 wanda zai taimaka mu ku duka. Kowane samari da ke nan da ya ce yana son yi ma Allah aiki, in ya kiyaye waɗannan ababa 10 to ya tashi kiyama shi da sahabbai. Bi ma'ana shigan aljannan ka sauƙi. In kuma ka shiga aljanna da yaddan Allah, shi Allah ya sa ka ceci iyayenka daga wuta ka sa su aljanna. Abu 10, amma 10 nan ba zan iya baku ba, zan baku uku don sauran minti 3, kowanne duka na da ɗaya. Kan haka kai samarin ka sa cikin kwakwalwanka da hankalinka cewa kai kada ne a cikin musulunci, ka kai mutum wani. Shi yasa in kai kada ka gyaru to kowa ya gyaru. Shi yasa fara gyara kanka. Kai kada ne. Yanzu nake son in gyara wani, bai yi in gyara wani shi na gyara kaina. Ashabul Kahf ba za ku zama mutane da za ku taka rawan gani ba shi in kun gyara kanku, ku zama matasa na gaskiya. Sannan ka sani tubanka kai kade ka gyara tsakaninka da Allah. Ma'anan tun da tsakaninka da Allah ya gyaru, tsakaninka da kowa duniya ya gyaru. Iyayenka, abokannanka, yaranka, matattakinka, shi tsakaninku ya gyaru. Ka san wannan. To ababa guda uku na farko shine iqla min al-ma'asi. Kowanku ya san laifin da yake yi, balil insanu ala nafsihi basira. Ku Ashabul Kahf duk ɗaya da ke cikin ku ya fita ga barin laifi. Duk laifi da kake yi ka sani. To tunda ka san kana laifi, ka bar laifi. In ka bar laifi to shakka babu za ka ga manzon Allah tun baka bar duniya ba ko cikin bacci. Sa'an nan ka gane shi kuma ranar kiyama ku shiga aljanna tare. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ke gaya mana a cikin hadisin da Bukhari ya rawaito a wurin Abi Huraira, yana ce mana ma nahaitukum anhu, ya ce fajtanibu. Duk abin da ni manzon Allah na hane ku ya ku Ashabul Kahf, marmaza ku guduwan ku raje gabar shi, ko ku kusance shi sam. Mana kada a ganka da wani shubha da wani abu mai kama da Dauda. Tun da ka ce za ka yi ma addinin Allah aiki, to ka bar laifi. Sa'annan abin da Allah ya umurce ka, wannan fa'tu minhu mastata'tum, ku aikata abin da za ku yi a ciki. Ga babban malaminmu Imam Shafi'i, inda ban manta ba, inda ya tashi neman ilimi ya fara samun wahala, ya ce shakautu ila waqi'in su'a hifzi fa arshadani ila tarkil ma'asi wa a'lamani bi anna al-ilma nur wa nuru Allah la yuhda li'asi. Yace na yi wahala cikin neman in ci gaba na neman ilimi da samun nasara da ɗaukaka a cikin abin da nake cikin a rayuwa. Yace amma duk lokaci da zan kama shi in samu kaina cikin wahala. Shi yasa hifz haddace abu na ina gajiya, ababana na aiki bai tafiya, komi bai tafiya. Shi ya ce masa ka sani akwai wani abin da kake yi na laifi, ka bar shi. In ka bar shi to za ka ga abin da kake so a cikin sauƙi. Kuma ka sani ka samu kanka ma ahli sunna, cikin sunna kuma shabab, cikin shababiyya kuma ka samu kanka Ashabul Kahf, za ka yi ma Allah aiki, ni'ima ne. Wa ni'ma, wa ni'ma, ni'ma, ni'ima na Allah haske ne. Hasken Allah kuma duk mai sabonsa Allah ba zai bashi ba. Shi sa matasa ku bar sabon Allah. Kan ku iya ku yi wannan, shi kun gyara tsakaninku da Allah. Wannan na farko kenan. Waɗanda maganganu 10 kowanne ya ciki ya iya dokin mada ɗaya a yi ta ba kai ƙarshe. Na biyu, i'raf dinak. Ya kai matashi, bai yi ka taimaka ma addini shi ka san addini. Shi sa ka ku zauna ba ku karatu bai yi. Littattafan masallatayya ya taimaka. Jiya na yi maganan ga a Kumashi a Tafo, a cikin lokacin da nake ba da sallah, na ce mana an kori babanninmu yayanninmu gana nan suka je Najeriya guduwan rai, amma da suka kai wurin masu hankali a ciki sun dawo Ghana sun zamo malamai. Na ce gaba ɗaya magazine gaba ɗaya na Ashanti Region ba kamfani da cikin Ghana ya kai shi, shine number one. Don girman kasa da girman mutane da ke ciki, master ɗaya kana iya ka sami yara karkashinsa 60, 70, 80. Akwai masters da ke wurin sun fi 2 million. Ba irin wannan kamfani Ghana. Amma masters ga da ke zube wurin gaba dayansu Da ababa da suke aikatawa da shigansu da fitansu a wurin wannan matsayi, ba wanda ke wurin nan da zai samu nasara shi wanda ya riƙe addininsa. Ashe wannan na nuna mana ku kuma da kuke nan, in dai kuna son ku ainihin yi ma Allah aiki, shi kun gane addininku. Magazin nan da nake magana gaba dayanta, to limamin su kenan shine Malam Awal. Ya fita nan ba wani abu she tela, amma da ya te karatu bayan azafar, karatu bayan la'asar, karatu bayan magaruba, ya dawo nan yanzu ya zama chief imam na ani magazin Ashanti Region gaba ɗaya. Inda limanci ya shige shi, ya ba shekara 50 za shi 60, shi da ya je nemi minha, ya je kasan Jordan, ya je karatu, yanzu aka yana da certificate na baccalaureate. Ashe wannan na nuna bai yi ku ci gaba she ka san aqida, don in baka san shi ba, batattun malaman nan shi sun batar da ka wallahi. Kuma komin imaninka, in dai ba wazi kake ji ba, ba malami ne gare ka ba, ba karatu kake yi ba, to ka zo ka kai ran da she kai shakkan Allah. Ran da kai shakkan Allah kuma jahannama za kan ka mutu, kamar da malamai ke magana. Shi yasa bayan Allah, wannan na nuna cewa ya kamata kai san addininka. Sanin shi kuma fikihu, hadisi, tarihi tun zuwan manzon Allah kai shekara 1400 years, duk tarihi da ya gudana wurin duka ya kamata ku san shi. Malaman da ke zaune, ya kamata ku ku tara kanku matasan Ashabul Kahf, ya so ku bar su zo su yi muku workshop. In kuka zana marabita kamar kuna son ku samu workshop daura game da kaza da kaza da kaza na matasa, za su zo muku da shi. Abdurrahman Dakhil, wahalan da ya yi lokaci bai bani dama, amma shi kadai shekarunsa 23 years ya yi tafiyan kasa, ana koransa ne a kashe. Ya fita tun daga kasa anin Khalij, ya anin bi Furat, ya ƙetare ruwa, ya yi ihu haka kaman kifi wanda ba wanda zai shige kai sake ya tsallake, amma ya bi ciki ya fita, ya gangaro ya zo cikin kasan Afirka, North Africa nan, ya bi fama West Sahara, ya shiga anin Girnata har ya kai kasan Morocco. Daga Morocco ya sallaka teku ya shiga kasan na Spain. Yana shigan Spain ya ja iska musulunci tana nan wurin ta mallaki duka, amma mufakkaka gari ne, kowane unguwa tana ji da kanta. Nsawam bai damu da anin Kumashi ba, Kumashi bai damu da kowane abin da ya ga dama. She bawan Allah ya ce she na hada an kullun garukan ga duka. Ya yi wanga aiki yana 23 years. Kai shekarun ka nawa? Hawa kuma na cewa kai yaro ka wuce wannan. Cikin 23 years ya kare, ya gama garukan anin Turai duka sun zamo daula ɗaya muwahada. Yayi abin da ba yi shi ba a tarihinsa irin wannan bawan Allah har ƙarshen duniya. Shi sa wannan na nuna cewa kuna da aiki gaban ku, shine kusan addinin ku. Na uku cikin ababa 10 da nace uku zai magana a kai shine ka yi ƙoƙari ka zamo mai ainihin sada zumunta, silatin rahim. Bai yi kana da danjinka ba ka kula da danji, ka ce kana son ka kula da al'umma Annabi Muhammad, bai yi, bai yi sam. Baka damu da mama ba, mai ta ci, baba mai ya ci, kaninka yana wahala, yana jin daɗi, yana cikin farin ciki, baka damu da shi ba, wanka ka zara al'umma Annabi, karya ni bai yi. Na kusa da su ake farawa. Mafi girman na kusan kuma su ne walidak, iyayenka guda biyu. In ka kwana kan vono mattress mai kyau, ka kwana irin shi, hatta ce wanga ya fiye taushi taushi kware, ka ce imma in sake, in ta ce eh wannan ba laifi, amma ka bar shi rataye wurin don in ta samu bako da tabakunni su kwanta kai su wala. Hakan ka sa ma kanka iya condition, zo ka sa mata, in ta ga dama ta kunna, in bata kunna ba oho. Wannan na nuna cewa ka kare lafiya. In dai ka iya ka duba gida da kyau, to shakka babu ka duba al'umman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Karshen magana, sun ce in nemi taimako, kuma ban so neman taimakon ba, don wannan tsarin neman taimakon wani tsofin tsari ne. Yanzu ya kamata duk ƙungiya da za ku anin nemi harkan wazi, to ku tara anin kanku, ku nemi kuɗin wazinku, ba wurin wazin za ku nemi kuɗin ba. Shi yasa ku kuma masu kuɗi Nsawam nan, waɗanda Allah ya fara baku, yara ne manya ne, wallahi in kana son kuɗin kai albarka, in an ce maka za yi wazi, taimaka a yi. Duk kuɗi da kake da shi, yi ƙoƙari ka debe ko da biyar, ɗaya cikin biyar ka ba Allah a yi wazin, ka ga abin da rayuwanka zai yi. Ku bar ruwa. A saya nan a nemi kuɗi, nawa za a samu? Mutum zai zo wazi, kuɗi nawa zo da shi? Ba wani abu, sai dai mu yaudari kanmu. Yanzu haka in na ce muna neman kuɗi nan gaba da kunga ba ku ba mu 5000, ko kun iya? Ta motoci nawa muka zo da shi? Uku. Motoci uku muka zo da shi.
Dokta ya fito Tamale ne da motansa da raba. In ba ku samu 5,000 ba, nashi kun yi ku biya. Ana tambayan ku tsakani da Allah. Ni kuma Allah bai biya, Allah zai biya. Ga komai Allah ba ku, atakum min kulli ma sa'altum, ku ci Allah biya. Inda suna zai shi kadai, ba shi kadai ke san ragonsa ba, ba shi kadai ke tara lefe ba, ba shi kadai ke kaza ba. Me yasa an zo wazi da shi ai mata dubara? Wai Allah zai fito sama ya zo zuba mana ruwan adari ne? Kuna nan da kuɗi da manya-manyan motoci da moto da babura, ga nan baburu, ga baburu, ga sunan nan, kana ta sai mai kana zubawa, a ce kawo kuɗi kai ma Allah aiki, ka ce a'a. Ni ma kuma shi na taso da mota na V6, kuma ina zuwa kuma daga hanya don in kai nan da sauri. Convoy da suke zo su na biyo ga malam. Inda ban biyo su ba, ban san tamun zan kai nan ba. Kuma bin su mana ka sha mai da inda za ka zo normal zuwa za ka sha mai normal ne, amma ka biyo su mai da za ka sha times 2 ka sha. Ba batun dariya ba ne. Shi yasa kuka ga lokacin ku kira malamin bai zuwa wazi, ba kayan zuwa. Yanzu haka zai kare wazin, ya taso daga Tamale shi ya zo nan, in ka bashi 1000 Ghana ka cuce shi don kuɗin mai bai zo ba. In ka bashi 2000 ka cuce shi don bai zo ba. Kuma yana zaunin ga gobe zai yi minti ya kare na za shi, kuma na za shi Bawku. Ku duba anin social media kun gan shi gobe yana bisa kan anin media kuma yana karatu daga Bawku, daga Daru Tauhid. Wai ku je web media gobe bayan lasar ku buga Daru Tauhid daga can wurin ku, kun ga malam na Bawku kuma yana karatu. Na'am, ya ce Monday yana gobe ganon ba yau Lahadi ba, wurin ku ba yau Lahadi ba, goben kenan mana. Ai ba ƙaramin aiki ba ne. Shi yasa al'umman musulmai lamarin fa bai a tashi shaida masu kuɗi kamar mai Benz ga da ke sai ya san ya mai yake. Balle wanga baban ga namu gajere, kullum ka tashi an kara. Wallahi kullum ka tashi an kara. Kuma ba wanda ke iya magana. Shi yasa nake jin daɗin sarautansa. Sarki ne na gaskiya, yi magana ka gani. Ayan suka samu kuka rena su. Shi yi magana, ka taba ji wani ya zo na kare da ya ce ana kara mai? Wane kai? Ta shi yasa al'ummar musulmai, wannan shine ababa da ke faruwa. In ba mun dawo da abin bisa kan hanya ba, bai yi. To shi yasa Rabitatu Shabab Ahli Sunna wal Jama'a muke faman dawowa da wazi. Masu kuɗi da yawa sun bar zuwa wazi ne, wai don sun zo wazi ana fi sabilillah. Ko ba haka ba ne? Ba su zuwa. To in kuka mai da wazin ku zama wazin ba fi sabilillah, in ya zo zo na ku ba shi shayi ya sha, to kun ga gobe ya zo. In zai zo kuma zo da matan shi. Ba komai zai kawo ta ba, zo ki ga shayin da muka sharan nan, ba shayin nasu ya bambanta da naki. To ta fara wani abu, shi sa system nan a sake shi. Yanzu tsakani da Allah, in dai kun ji daɗi, ku duba kayan ga da kenan. Kaya nawa kenan? Ku duba su, da wuta da menene, ku duba. Wanga da ke sayan ga kasan shi ga kade 2500, haka aka sai shi. Wanga da ke riƙe da kamaran ga, gashi kasan kade. Kamaran nan ba nan ba, can America za shi 4000 plus dollars. Shi kade yana faman neman 300 and something million. In nan gani ya kai 500. Gashi nan domin wazi, domin karatu. To sha da za ka zo ka kira ni, ga dokta da zai zo, shi kada ya zo da mutane kusan biyar. Sun ci sun sha, kuma suna rakiyansa ne don ba karen mutum bai tafiya shi kadai. In dai wani barawo da ya sata kuɗi nan da nan za shi ga convoy ga babura ana fi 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 ana tafiya kuma karya ya ta yi, wani zai zo ya fita daga duniya ya kai ka kiyama, ba ka son a bashi convoy. Asa da muke zuwa, doctor ya ce, "Kai mana, kai ka wuce motan nan har ka shiga tsakaninsu, sun kawo mana lahani." Na ce, "Wallahi aiki da suke irin shi noma muke kuma namu ya fi nasu, sun yi kadan su kawo mana lahani, tare za mu." Haka kuwa kai, in sun shiga mu shiga, shi ya kamu lafiya. ‘Yan Ankara sun taso, amma mun kai mun bar su. Ba su biya toll ba, barayi kuma mu muna biya. Ka gani ya sata ka ya kare, ya zama mai kuɗi, makaryaci, mazambaci, kamar da wani shugaban kasa da ya wuce, yana saye wata unguwa a Kumashi, yana ce hanyar Dumulafin nan mun gyara, mun zuba coal tar. Sai ga wani tipper truck na zo, kuran da ke bayan shi ne zo wuce hu, kowa bai ganin kowa, kuma an gyara hanya. Ko shugaban kasa. Amma ga duka kun yadda da su, suna zagin ku, suna raina hankalinku, kun yadda da su. Mu muna fly da ka daga duniya, mu kai ka gaban Allah ka samu aljanna. Baka ga wanda zaka rena ba she mu, wallahi Allah ba zai barka ba. Shi yasa bayan Allah, kuɗi da aka ce in nemi in ka bayar ka kawo, in ba ka kawo ka bari. Eh, haka ne. Domin ba ni zan zo yi wahalan karɓi kuɗin kan kai maka aljanna kuma shan yi wahala ba.
Wani sai ka ce ba mu aya, dan ba baka aya ba baka san kuɗin ka za a je maka ba ne. Ni she ni na baka aya. Eh, tsakani da Allah. A ba shi ba ne. Kuɗin da za ka karbin aikin kenan. Shi ake yi. Shi yasa in kana da 1 million da zuwa ya taso nan wai ai zabarmanci na yake ya fara ka kuɗin shi.